Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
Gidajen sarauta 10 da suka fi yawan dukiya a duniya, adadin kuɗin da suka mallaka da sanadin samun kuɗin nasu. Jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a wannan tasha a wannan lokaci. Sai a gyara zama domin a ji cikakkun labaran namu. Jimillar dukkan dukiyar gidajen sarauta na duniya da aka kiyasta shi ya kai dala tiriliyan 2 da biliyan 6. Mafi yawancin sun mallaki kamfanoni ne. A cewar rahotanni, mafi yawancin gidajen sarautar daga Gabas ta Tsakiya suka fito, kuma sun samu arziki ne galibi daga ɗanyen man fetur. Rasuwar Sarauniya Elizabeth ta biyu na naɗin Sarki Charles na uku ya sa mutane sun samu ƙarin bayanai dangane da gidan sarautar Burtaniya da wasu gidajen sarautar a faɗin duniya. A cewar rahotanni, gidajen sarautar mafi arziki na duniya suna mallakin tarin dukiya aƙalla tiriliyan 2.4 tsakaninsu da shekara ta 2021. Rahoton fallasa na Pandora Papers ya ƙara saka ayoyin tambaya kan yadda gidajen sarautar ke samun kuɗaɗen kashewa. Gidan sarautar na Liechtenstein a ƙasar Australia yake, kuma suna da dukiya da ta kai dala biliyan 4.4. Mafi yawancin dukiyar na iyalan na hannun Yariman Hans Adams na biyu, basaraken da ke mulki a yanzu. Tun a 1906 aka kafa gidan sarautar, ba su biyan haraji kuma sun samu arzikinsu ne daga LTG Group, wani banki mai zaman kansa da gidan sarautar suka mallaka. Baya ga bankin, gidauniyar Yariman Liechtenstein na da hannun jari a gidaje kamfanoni masu ribar gaske. Iyalan Alaouite ne gidan sarautar da ke mulki a Morocco a yanzu. An kafa ta ne a 1631, amma ta samo asali ne a ƙarni na 13. Wasu ƙididdigun sun ce arzikin gidan sarautar na Morocco ya kai dala biliyan 8.2. Su ne gidan sarauta na tara a jerin mafi arziki a duniya. Suna da kadarori da biliyoyin dala, kuma gwamnati na biyan su albashi saboda ayyukan da suke yi. Gidan sarautar Dubai sun fito ne daga tsatson gidan Maktoum da ya samo asali daga 1933. Jimillar dukiyarsu ta kai dala biliyan 18. Wanda ya fi arziki a gidan sarautar shine Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum. Tun 2016 yake mulkin, kuma shine mataimakin shugaban ƙasar UAE kuma Firayim Minista. Shi ne ke da Dubai Holding, kuma an san shi da kyauta. To jama'a, duka-duka anan muka kawo ƙarshen wannan labarai na wannan lokaci. Ku kasance da mu, a huta lafiya.